Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. حسبنا الله ونعم الوكيل. Bayan haka muna ƙara gode Allah Maɗaukakin sarki da ya samar da mu, ya raya mu, ya ba mu lafiya, ya ƙara nuna mana wannan lokaci mai albarka, karatunmu na Dausayin Sunna, ɓangaren karatun littafin At-Tajridu Sarih na Malam Zabidi, tare da mun ƙarin bayani daga littafin Asharh Muyassar li Sahih al-Bukhari ko kuma Ad-Durar wal La'ali fi Sharh al-Bukhari na As-Sayyid Muhammad Ali Sabuni. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu da alkhairi gaba ɗaya, ya amfane mu da abubuwan da muke karantawa. Bayan haka, yau za mu tashi babul bauli fil ma'i da'im, babu da zai magana hukuncin bauli a cikin ruwa zaunanne wanda baya gudu. Shi ne hadisi na 239. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Hurairah, Allah ya kare yarda da shi, أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم يقول، cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa: la yaqulanna ahadukum fil ma'i da'imi, kada ɗayan ku yi bauli a cikin zaunannen ruwa, alladhi la yajri, wanda baya gudu, thumma yagtasil fihi, sannan kuma yayi wanka a cikinsa. Sharhul alfaz, sharhin lafazan da suka zo a cikin hadisi. Alma'u da'imu da ya ce ruwa zaunanne, ai la yakunu fil ma'i sakin, ai kada mutum ya yi bauli a cikin ruwa wanda baya motsi, zaunanne, alladhi la yajri, wanda baya gudu, baya gudana, fi masirin lahu, a wata matafiya tasa, kama ilhaudi, kamar ruwan tafki, wa ma'ul burkati, ko ruwa na rijiya, sun ma ya kata fihi, sannan kuma mutum ya yi wanka a ciki. Li'anna al-bawla yunajjisu al-ma'a, saboda shi bauli yana najastar da ruwa, idza lam yakun mutadaffiqan, in dai ruwan ba mai ingizar juna ba ne wanda yake bubbugowa masa, ka saƙiyati, kamar wata ‘yar mashaya, wannan ko wata ‘yar ƙaramar ƙorama, wa ma'in naba'i, ko ruwa ainihin mai bubbugo. Alladhi la yajri da ya ce ay la yasilu wa la yataharrak, ai ruwan da baya gudana kuma baya motsi. Wa hadha la yashmalu ma'an nahar, wannan bai haɗe da ruwan ainihin ƙorama ba, amma albar bai haɗe da ruwan babban kogi ba, li'anna ma'an nahar yajri, saboda ruwa na ƙorama ne babba ce haka yana gudu, amma albari shi ma ruwan kogi yana gudu, ya taharraku, yana motsawa, bi tadaffuqi amwajihi, da ainihin ingizar juna na kumfa da wani ɓangaren da yake dukan ɓangaren nan, to wannan motsin ainihin La yajri, idan mutum yayi bauli a cikin ruwan da baya gudu, sun magata salafi, sannan yayi wanka a cikinsa kuma, fa inna ghuslahu sahihun, ainihin wankansa ya inganta, li'annahu ma'un tahirun, saboda shi wannan ruwa ne mai tsarki, lam yatanajjas likathratihi, ba zai ruwan ba zai najasu ba saboda yawansa, wajen yali, saboda wannan motsin da yake. Yawa inda yana motsawa to shikenan ne yana tsarkake kansa ne da kansa. Amma in dai ruwan a zaune ke kullum baya motsi, to wannan an yi wanka a ciki to an damula, eh, wato an damalmala, an damalmala. Ai na faɗa gani, wato mutum daidai yake da kullum mutum ya yi bauli a ya ɗebo ƙwarya ko ta katon roba, ya zuba ruwa a ciki, ya zauna ya yi bauli a cikin ƙwaryar ko katon robar, kuma ya shiga ya wanka. Ai kaga ya wanka da fitsari ne kuma. Yawa, ya wanka da fitsari kuma. Eh, to wannan kenan. Ma yustafadu min al-hadith, abin da ake fa'idantuwa da shi daga wannan hadisi. Alawal, abu na farko, fil hadisi, a cikin hadisin ya zo annal ma'a idza lam yakun kathiran aw jariyan, cewa ruwa idan dai ba mai yawa ba ne kuma ba mai gudu ba ne, fa innahu yatanajjasu bil bawl fihi, shi yana najastuwa ta hanyar yin bauli a cikin sa. Athani, abu na biyu da muka koya a cikin hadisin, wa fihi da'awatu ila ijtinabil bawl fil ma'i, akwai kira ya zuwa nisantar yin bauli a cikin ruwa, wata masu bi adabin islamin rafi'a. Mun koya a cikin hadisin cewa mu yi ƙoƙari mu yi riko da ladabba na musulunci madaukaka, li'anna lama'a yatadarraru min an-nahiyati sihhiyya, saboda ruwa yana cutarwa ta ɓangaren abin da ya shafi lafiya, bil qadirat wan najasat, da ƙazantoci kala-kala da kuma najasa. Al-qadirat jam'u qadira, shine Bahaushe, saboda wasu abubuwa da yawa akwai tasiri na Larabci a cikin harshen Hausa, saboda haɗewar da Hausawa suka yi da sha'anin musulunci shekaru masu tarin yawa, shine ainihin Bahaushe ke cewa ƙazanta, alƙazatu, ainihin wani abu mai kyama, mai abun nan. Kaga Bahaushe gurin shi ba zai ɓata lokaci, alƙazatu kaga kamar yadda zai ɗan ɗauyi haka kullum zai zaɓe ce gurin ƙazanta gurin. An gane ko da yawa kaza yana irin wannan abubuwa Hausawa. Yanzu kaga Bahaushe ba zai tsaya ya je maka ƙaƙalan aljayyib, aljayyib, kaga aljihu kenan da Larabci. Shi ne Bahaushe sai ya zaɓe shi ya ce aljihu, shi zai ɓata lokaci ya ce wani aljayyib, kaga yayi nauyi da yawa. Alƙalam, alƙalam, Bahaushe sai ce Qur'an alƙalami, alƙalami. Kaga ba zai iya ainihin ba zai ɓata lokaci yawa. To da yawa suna da irin wannan abubuwan kuma Bahaushe zai saka su kurum, sai ka jama sun koma la kamar ma Hausa su kurum. Na ga wannan alƙadiratu, alƙadiratu, Bahaushe ce kazanta. Wa huwa unsurul hayati, ita lafiya kuwa ai wani ɓangare ne na rayuwa gaba ɗaya. In babu lafiya ai babu rayuwa ba. Waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy. Allah subhanahu wataala ya ce mun sanya komai rayuwarsa ta kasance daga ainihin ruwa ne, komai. Suratul Anbiya aya ta 30. Shi yasa ma kashi da yawa a cikin ɗan adam duk ruwa ne, duk ruwa ne. Wa thalith, abu na uku da muka koya a cikin wannan hadisi, wa fihi anna takhsisa dhikr al-ma'i Ya zo a cikin cewa keɓantar ambaton ruwa ɗin nan, alladhi la yajri, wanda baya gudu, yufidu, yana fa'idantar da annal ma'a la yatanajjas, cewa ruwa baya najastuwa don wani abu ɗan mitsitsi tare da shi, baya najastuwa. Idan kana kafiran jariyan kanahar, idan ruwan ya zama mai yawa ne, bayan yawan kuma mai gudana ne kamar ainihin ƙatuwar ƙorama. Aw kana wasi'an kalbahar, ko ruwan ya zama mai yalwa ne ƙwarai kamar ainihin kogi. Lil hadisi shari'i, saboda hadisi maɗaukaki da ya zo daga shugaba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yana nan ya ce huwa at-tahuru ma'uhu al-hillu maitatu. Shi ruwa ainihin ruwansa, shi kogi ruwansa tsarkakakke ne, alhillu maitatu, kuma duk dabba da take rayuwa a cikin ruwa idan ta mutu, to kurin ba wani magana ba sai an yi magana yanka ba, da an same ta kurin sai a gyara a cikin ko mun girman ta, in dai ta ruwa ce asali, ko da tana fitowa tana rayuwa mai yawa a waje, amma dai asalin ta dabbar ruwa ce. Shikenan kurin da zaran an same ta ta mutu, sawa'un a cikin ruwan aka ta mutu ko kuma ainihin a waje ta mutu ta mutu, lafiya kalau kurin za a ɗauka a gyara a cikin ruwa ba magana duk da ruwa. Aha, kar a manta da kalmar da muke ta faɗa, yana daga abin da zai gyara maka larabcinka da kiyaye ainihin wannan abubuwa sosai. At-tahur, ko na taɓa da wannan abubuwa. At-tahur wato ruwan da yake ainihin wanda za a yi tsarki da shi din, an gane ko? Kamar as-sahur, na yawan Nana ta ba, as-sahur shine abincin da za a ci na sahur din, shine as-sahur, an gane ko? Alwudu da wata ne sama na ruwan alwala yau da makamantansu suna nan, na sha faɗa su haka ko? Yawwa, amma da ka sa rufa a tuhuru, to shine aikin tsarkin. As-suhuru cin abincin da niyyar sahur, an gane ko? Yawwa, da sauran makamantansu. Wannan shine abin da hadisin ya kunsa na hukunce-hukunce. Da dai kurin abin da malam kamar bai fitar ba, yana da kyau kuma a ji shi. Ai gaga ya bauli ya ce kar a yi a ciki, ko? Ya ce kar a yi bauli a cikin ruwa zaunanne, sannan kuma a yi wanka a cikinsa. To malamai suka ce idan za a ɗebo, da za a yi wani abu a ciki, wato a samu wani abu a yi baulin a ciki, to a ɗauko a zuba a cikin shi ruwan, shi ma hukuncin kamar an yi ne a ciki, amma ga gaya ba a waje ba. Yau to sai mutum ya kaddara haka kure shi ba. Yau kar a ce a ce aka yi kar a yi a ciki. To idan mutum ya zuba kenan, in ya yi a wani fo ko wani koko, to in ya ɗauko ya zuba a ciki kenan kamar babu komai. A shi ma duk ɗaya ne, duk hukuncin ɗaya ne. An gane ko? Kamar da aka ce wala ta'kulu malal yatimi, kada ku ci dukiyar maraya. To shi kenan sai mutum ya ce ainihin ci aka kar a ci. Shi kenan sai ya ɗauki dukiyar sai ya sarrafa ta a wani abu daban ba ci ba. Duk ɗaya ne. An gane ko? Duk ɗaya ne hukuncin sa ainihin ci ɗin. Na wata gane. Yawa, to irin wannan karatun usuli ne shi ke fitar da irin wannan abubuwan wajen mutum domin ya gane kwanoni na abin da shafa ta ilimin addinin musulunci.
Sauran abubuwa.
Ai shi ne dama na ba da sani. Eh, kaga ba sai najasar fitsarin ba kurin ke. Da kanka ɗauko wani abu ma na najasa ka sa shi a cikin ruwan da baya gudu, sannan kuma ka zo kai wanka a ciki. An gane bauli ne shi aka ambata yawwa, amma duk abin da zai zama zai najasta ruwan din, to shi ma ba za a zo a yi shi a ciki ba, sannan kuma ba za a yi shi a wani waje a ɗauko shi a ce ai ba komai, shi ba a ambace shi ba. Yawa magana ake ta najistuwa, to duk su ma waɗannan ruwan za su najista ruwan dan an yi saboda kar a yi. Yanzu kaga ba mun ce jini najasa ne ba? Yayin jini ne najasa ne ittifaqan ko? To kuma shikenan dan cewa aka yi kar a yi bauli a cikin ruwan zaunan ne, to kuma a zo a ɗebo jini a zuba cikin ruwan zaunan nan, haka ba za a yi ba. Kar a ce dan shi ba a ambace shi ba a ce wai shi ba ya ciki, a shi ma har shi da sauran abin da ba a ambata ba. In dai na dafa ne, to kada a ɗebo a zuba a cikin ruwa zaunan ne kuma a ce za a yi harkar ibada ainihin da shi. Amma in gudu yake yi, to ba kuma shi wannan gudun da ruwa yake ne, an gane, wato yana tsarkake kansa ne da kansa. Shi wannan gudun da yake yi, to yana motsawa, to duk a hankali a hankali ya bar wani ɓangare na najasar a cikin wani dutse, ya bar wani ɓangare na najasar a cikin wata bishiya, ya bar wani ɓangare na najasar a cikin ainihin wani gefen kogin, an gane ko wani ice, wani ganye, wani waye, wani waye, haka ne, haka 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 haka. Yawa iska kuma tana kwashe a hankali har a wayi gari ainihin yayi nisa da yanzu ya kwata da shi ke nan za a sai amfani da shi. Wannan mutum zai ga wannan, wato idan ka tafi ruwan Wasai can wajen Minjibir ɗin nan, Wasai ne ko Wasai? Ka san akwai
Garin ne.
A ka san akwai Wasai ne, akwai Wasai ko? Akwai ta wajen Jos, ina ji ita ce Wasai. Ko kuma wannan ce Wasai ta wajen Jos kuma Wasai, wancan kuma Wuse ke. Ita wannan ta wajen Minjibir tana nan Wasai. To wannan kogin, duk wannan wajen gaba ɗaya, wannan dam ɗin, to duk ruwan Kano kogin Jakara aka kira shi. Duk ruwan Kano mafi yawa wannan wajen yake zuwa. Duk wannan ruwan da ke na Kano kam, duk ruwan da cikin ƙwaryar Kano ɗin nan, an gane ko ƙwaryar Kano da kusan kewayen ainihin ƙwaryar Kano ɗin, to duk ruwan wannan wajen gaba ɗaya yake tattarawa wannan kogin yake zuwa. A ga kuwa duk hayaniya ai ta kare. Amma in ka je kai in ka ga ruwan kuma a kwance, sai ka ce ba wannan ɗin ba ne, ba wannan ɗin ba ne. Saboda haka yau da gobe da gobe tafiyar da yake yi ainihin shi ne yake tsarkake shi, yana zama ainihin fes garau. A ido sai ga babu wani abu dai ba kuma an tafi sanin kibiya. To babu idza ulqiya ala zahril musalli qadarun aw jifatun lam tafsud salatu. Babu da zai magana idan aka jefa wa mutum ainihin mai sallah wata kazanta ko wani mushe a bayansa cewa sallar ba ta ɓaci ba. Hadisi na 240. An Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu. An Garba daga Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kare da shi. Anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam kana yusalli inda albayt. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sallah a wajen ɗakin Ka'aba. Wa Abu Jahl wa ashabul lahu julus. Abu Jahl da wasu abokansa suna zaune. Idza qala ba'dhum li ba'd. Da suka yi nishaɗi kurin sai wani su ya ce wa wani, sashin su ya ce wa sashi, ayyukum yaji'u bi salat jazuri bani fulani. An ga ko sani ba, raƙuma ƙabila kaza ta yi wani na cikin ku zai je ɗauko wannan mahaifar tata fa ya zaɓuhu ala zahari Muhammad.
Ɗora masa wannan salatin mahaifa ta raƙuma. Idan sujada, in yi sujada, waye zai haka? Fan ba'atha ashqal qaumi, mafi rashin arzikin mutane gaba ɗaya, ko mafi rashin arzikin mutanen gaba ɗaya, sai ya zabura. Fa ja'a bihi, sai ya je ko ya zo da wannan mahaifar ta wannan raƙumar. Fa nazara, ya saurara a an kula da na fasara. Fa nazara, an gani ko? Idan ya saurara hatta sajada an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sujada, wada'ahu ala dhahrihi bayna katifayhi, sai ya dora wannan mahaifar a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin kafadunsa. Wa ana anzur, ina gani lokacin da ainihin aka yi wannan. Idan Abdullahi da Mas'ud yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi annabi haka sallallahu alaihi wasallam. Ma la ugni shay'an, ba zan iya komai ba, ba abin da zan amfana. Law kana li mana'atun, da ina da yadda zan hana, da na hana. Qala, ya ce fa ja'alu yadhakuna, kun sai suka fara gaba ɗaya suna ta kyakya da dariya, suna ta kyakya da dariya, an wulaƙanta shugaba wai. Wa yuzilu ba'dhum ala ba'd, saboda kyakya da dariya har sashin su yana kwanciya akan sashi, an gane wato kyakyatawa ta kai kyakyatawa, kuma kowa kyakyatawa yake yi, har wani ya kwanta akan wannan, wannan ma ya kwanto akan wannan. A lokacin da aka yi wannan tsiyar sun more wai. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sajidun la yarfa'u ra'sahu. Manzon zama yana mai sujada, bai samu damar ya dago kansa ba. Hatta ja'atuhu Fatima, har yar Fatima ta zo radiyallahu anha. Fa qara'at an zahrihi. Duk da sahabbai suna nan nan ba za su iya ba saboda abubuwan yadda suke. To amma ita akwai jinin sadaukantaka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a jikinta, an gane ko, da ƙarfin rai na ba wanda ya isa ya yi rashin gaskiya a ƙyale shi. Saboda haka ita ce ta zo fa tsara an zahari, ta ɗauke wannan ainihin mahaifar raƙuman daga ainihin bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fara fa'ara asahu, sannan ya daga kansa. Sun maƙala, sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allahumma alayka bi Quraish, Allah ga kanan ga Quraishawa, Allah ga kanan ga Quraishawa. Salasa marratin, alayka bi Quraish, Allahumma alayka bi Quraish, Allah ga ka ga Quraishawa, kaga abin da suka yi. Fa shaqqa alaihim idh da'a alaihim, sai abin ya dame su, ya dame su, ya dame su da suka ji kalmar da manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Allah ya ɗoro musu bala'i. Wannan abin sai ya dame su, suka tafi suna ta zance, kai wannan ba bai cika magana ainihin tawaka ba, ba ya magana tawaka. Duk magana sun yi fara kun sani tun yana ɗan ƙarami da ya yi magana to wannan magana gaske ce. In addu'a ya ta alkhairi, alkhairin za a samu, in ya kishi ya kishi za a samu. Wannan ba sai ba mu san yadda ake ba, sai ba muka dinka ainihin tattaunawa ya za a yi ne, ya za a yi ne. Ba shakka alai idan da alai abin ya dame su lokacin da ya bakar addu'a kan ƙara, sai ya ce wa kanu yarawna anna ad-da'wata fi dhalika al-balad mustajabatu. Na farko dai suna kallon dama yin addu'a a wannan garin, a wannan wajen, abin amsawa ne. Na kan addu'a haram Maka, to Allah yana karɓa addu'a a bakar ba Sannan bayan ya yi addu'ar magamiya, Allahumma alaika bi Quraishin, to sannan kuma sai ya kama dalla dalla, illa filla, kuma ya ce Allahumma alaika bi Abi Jahal, Allah ga ka ga Abu Jahal, shine Amr bin Hisham, kai masa abin da ya dace da shi ya Allah. Wa alaika bi Utbata bin Rabi'a, Allah ga ka ga Utbatu dan Rabi'a, kai masa abin da ya dace da shi. Wa Shaybata bin Rabi'a, Allah ga ka ga Shaybatu dan Rabi'a, kai masa abin da ya dace da shi ya Allah. Wal Walid bin Utba, Allah ga ka ga Walid dan Utba, kai masa abin da ya dace da shi. Wa Umayyah bin Khalaf, Allah ga ka ga Umayyah dan Khalaf, Allah kai masa abin da ya dace da shi yadda yayi. Wa Uqbata bin Abi Mu'ayth, Allah ga ka ga Uqbata dan Abi Mu'ayth, ayi masa abin da ya dace da shi ya Allah yadda yayi. Wa adda sabi'a, ya faɗi na bakwai din, ya lissafa na bakwan, falam na hafazu. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ba mu kiyaye na bakwan ba. Da kan safe da suke da amana. Ba a kirkiri wani ajora shi a ciki ba. Eh, ba a kirkiri wani ajora shi a ciki ba, amma lallai ya ambaci na bakwai din, amma sun manta sunansa. Sun manta sunansa. Kala ya ce fa wallazi nafsi biyadi, na rantsa da wanda rayuwa ta rage wajensa, Abdullahi dan Mas'ud. Ya ce laqad ra'aytu alladhina adda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sar'a fil qalibi qalibi Badr. Wala duk waɗanda manzo Allah nan sallallahu alaihi wasallam ya lissafa su, wala din na gan su an kada su a kwance a daidai rijiyar Badar. Daidai rijiyar Badar. Duk na ga gaba ɗayan su ɗin nan waɗanda aka ambata ɗin nan, kowanne an kashe shi gashi a kwance shirin ba shi da motsin komai, ba shi da zai yi kusa da rijiyar Badar. Su ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya za aka kwashe su duk aka zuba su a cikin rijiya. Eh, na je na ga wajen. Duk ɗan nan ɗan tsuki da aka ci waɗannan, na je na ga wajen. Eh, ya Badar. Kare ku.
Kuma rashin rabo suka tattauna ba su sun.
Eh, to ai in aka ce ba rabon ai ba magana. Bare ma an musu laƙabi da a cikalƙau. Su matsiyakan ma su ne mafi tsiyacewa. Kaga ai ba magana. Eh, kusan ya riga an kore su gabarin samun rabon kurban magana. Eh, Allah ya tsare. Eh, dole haka aka kashe su. Eh, bayan an kashe su, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce waɗannan za su kasa da mutane da wari, ku kwashe su gurin a zuba su a cikin rijiya. Aka kwashe su da aka zuba su a cikin rijiya. Yanayin wani ta fadar ɗin. Shi ne bayan an yi sauran shahidai kuma na musulmi su 14 ne nake jin. Suna nan su kuma a kusa da inda daga nan, daga wannan allon babu nisa za a je wajen ita rijiyar Badar ɗin. To a nan aka yi wani allo aka rubuta sunayen waɗannan shuhada Badar ɗin. Su kuma na ji su 14, sunayen suna nan a wannan filin. Eh, na ji na gansu. To shine ana cewa lokacin da aka zuba su ɗin, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya leƙa rijiyar, yana ambatan sunan wasu kuma yana ambatan su a jumlace, yana cewa ni na samu abin da Allah ya yi mun alkawari ya tabbata gaskiya, kuma kun samu abin da aka yi alkawari kun same shi haka yake. Sai zai na Umar dan Khattab yana kusa da shi ya ce ya Rasulullah, ya kake zance da Musa? An gane jami'in mushi, kana zance da Musa matattu ya Rasulullah wanda ba sa jin wata magana, shi kenan riga an kashe. Sai ce a Umar bari, ya ce suna ji kamar yadda kake ji a matsayin karayayye, to haka suke ji, yadda kake ji haka suke ji. Eh, ba ku fi su ji ba, sai dai gurin ba za su iya mayarwa ba ne, amma duk abin da nake faɗa suna ji, Umar, ba ku fi su ji ba. Shi ne su ne ainihin wannan. Na ba dan gane wannan. Eh, to a gurguje wata lokacin.
Shawar alfahar da ya ce salata zuri mahaifar raƙumi, asala gisha'un raqiqun, wani tantani ne mai shara-shara amma kuma mai ƙarfi, yuhitu bil janin, wanda yake kewaye ainihin jinjiri na komai, jinjirin mutum ko jinjirin dabba, shine asala mahaifa. Za ka ji gashi ainihin shara-shara amma kuma ƙarfi ne da ita, ba cikin ruwan sanyi take fashewa ba, sai yana riƙe mutum a ciki, sannan kuma ta hana wani abu na cuta ya shiga cikinsa, ta hana sanyi mai yawa ya shiga cikinsa, kuma ta hana zafin ciki mai yawa ya shiga cikin mahaifar inda zai lalata ainihin rayuwar yaro. Wani waje ne mai aminci, shine Allah yake cewa da Allah fi qarari makin, shine cikin mahaifa ta dan adam. Wannan mahaifar ko ta dabba wani waje ne, wani sirri ne na Allah kurin wajen, wani sirri ne na Allah a wajen. To shine sala, ina fata an gane larabcin.
Na'am.
Da shi shine ke shafar raqiqun, wani rufi ne mai sharshara yuhitu bil janin, wanda yake kewaye ainihin jinjin. Wal jazur, al jazur al jamal min al ibl, shine raƙumi. Yashmalu dhakara wal untha, yana haɗewa ainihin namiji da mace. Wal murad bihi huna, amma abin da ake nufi da shi ana karsu jamal, shine mahaifar da raƙuma alladhi yujadu fihi al-qadar wan najas, wanda ake samun ainihin wato abu nan din kenan, wannan mabiya, an gane ko shine karsu mabiya, wacce in an haihu din to za a wanda ake zuwa a je a ce abin ne din yawa, wanda an fitar da yara to ai da wani abu da yake fitowa kuma yawa, in bai fito ba har ana cewa ana shiga wani yanayi ko to waɗannan din su ne ainihin fan ba a shakal kawai da ya ce mafi tsiya cewa mutane sai ya tashi, ai in talaka Uqbatu bin Abi Mu'ayth, Uqbatu dan Abi Mu'ayth shine ya tashi ya zabura ba ta bi karshi jamal, shine ya ɗauko wannan mahaifar wannan mabiyar, aw ta'ahu ala zahri rasuli sallallahu alaihi wasallam wa huwa sajid, shine ya sanya a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mai sujada.
Na'am. Bai fito ba ai.
Wa huwa alladhi tawalla kibra hadha al-amal al-qabih, shine wanda ya jibinci wannan mugun aiki babba mai muni. ولهذا عبر عن ابن مسعود بأشكال قوم, shi yasa Abdullahi dan Mas'ud ya fassara shi ko ya bayyana shi da cewa mafi tsiyacewar mutane. Da ya ce wa ana anzur ya yayi daidai da Kudaru wanda ya soke taguwar Annabi Salih. Dama haka aka ce a can wancan al'ummar a shi kalƙaumi shine Kudaru wanda ya soke taguwar Annabi Salih. A cikin kuma al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi a shi kalƙaumi shine ainihin wannan wato Uqbatu bin Abi Mu'ayth. Na fata an gane. Ko da wata rana wani abu zai zo a ce wane ne a cikin ƙaumi a waccan al'ummar, kuma waye a cikin ƙaumi a wannan mutanen wannan al'ummar, to ana cewa shine wannan. Ana ƙarawa da cewa a cikin ƙaumi na uku shine wanda ya kashe Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Abdurrahman bin Muljam, wani mugun bai hudi da aka turo shi ne wannan ta'addancin ga Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya kare da shi. Shine ake cewa a cikin ƙaumi wanda shi annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, shi annabi shi da shi lokacin da wata rana ya nemi Sayyidina Ali ibn Abi Talib, an je wani tafiya an dawo, sun kewaya bayan dutse sun kwanta suna hutawa, aka ce manzon sallallahu alaihi yana neman sa, ya kewaya yana neman Sayyidina Ali bai gan shi ba, sai ya gan shi a bayan dutse ya kwanta akan wani yashi, ba shimfiɗa, ya kwanta akan yashin ya yi bacci har ya yi gumi. Sai ya sa kafa ya tashe shi, da ya tashe shi sai na Aliyu ya miƙe, da ya ga manzon sallallahu alaihi sai miƙe, to yana tsaye manzon sallallahu alaihi ya ga duk manzon da yayi yashi, duk ƙasa ta jiƙa, ainihin ta gumunsa ya tsotso ƙasa duhu. Shi ne zama ya sa hannunsa mai albarka yana shafe wannan ƙasar, yana ya aba tura, ya aba tura, ya aba tura, ya kai mai ƙasa, ya kai baban ƙasa. Sai yake tambayar waɗanda suke tare da manzon Allah, Sallallahu alaihi wasallam cewa ko kun san wane ne a shikal kauni, wane ne mafi tsiyacewar mutane gaba ɗaya? Suka ce Allah wa rasuluhu, Allah da manzansa su suka sani. Yace wanda ya soke taguwar Annabi Salih, an gane ko? Sai kuma wanda zai saru wannan, sai nuna sai na Ali. Yace sai wanda zai saru wannan. Yace kun ga nan ɗin nan inda kasan nan ta taba, inda kasan nan ta taba, inda kuma nan nasu da ya kwaso kasa, to zai sare shi ɗin nan sai jini ya jike wajen. To wanda zai masa wannan shine a cikin nasi na biyu. Annabi saboda tawazu kaga bai ambaci Uqbatu bin Abi Mu'ayth ba, ina fata an gane, yawwa bai kuɗi na wannan na ukun ba. Amma da za a tambaye ka waye a cikin nasi ko a cikin qaumi, to guda uku za ka ambata. Annabi wanda ya soke taguwar Annabi Salih kuda, ina fata an gane. Sai wanda ya sanya wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mahaifar raƙumi da mabiyar raƙumi a bayansa, ya yi sujada a gindin Ka'aba yana sallah. A cikin nasi, a cikin ƙaumi na biyu kenan. To a cikin nasi ko a cikin ƙaumi na uku, an gane ko, shine Abdurrahman bin Muljam, ina ji shine wanda ya kashe Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ya kare shi. Ina fata riƙe mu wannan, ko da wata rana za a da karatu. Muna yin wannan ne saboda irin waɗannan abubuwan ba dole ne mutum ya gansa a wani waje ta tare ga sanan kurum ba, mai yawa a can can can. In Allah ya sa wani malami haka su ko ka iya gani, to kuma in ta dauro ka mutum ya je din, tunda Allah ya keto zance in aka faɗa wanda ya riƙe kaga shikenan wannan karatu ne shi ya yi shi. Allah ya ba kuma haka muke ta ji a wajen malamu har kuma muke ba kai muke gani a rubuce. Aha. Mun ji wannan ko? Nan.
عقبة بن أبي فأتى بقوة فوضع على غير.
فوضع على ظهر الرسول صلى الله عليه وسلم وهو ساجد، وهو الذي تولى كبر هذا العمل القبيح، ولهذا عبر عنه ابن مسعود بأشق القوم. جيزا عبد الله بن مسعود يجي مثلا أشق القوم، وأنا أنظر لا أغني شيئا. يجي أنا كله ماذا يقول؟ أي يقول ابن مسعود، ابن مسعود يجي وأنا أنظر إلى الأشقياء، ina kallon waɗannan matsiyatan gaba ɗayan, la astati'u an af'ala shay'an, ba zan iya aikata wani abu saboda kun san mutum ne mai ɗan ƙaramin jiki, ba mai ƙarfi ba. Eh, shine mai hidimar riƙe asuwakin manzon Allah sallallahu alaihi takalmansa da sandansa da dardumarsa da butarsa, sallallahu baya buwa da waɗannan abubuwa. Wala adfa'a an rasul sallallahu alaihi wasallam hadha al-adha, ba zan iya ingije manzon Allah sallallahu alaihi wannan cutar ba, li'adami qudrati ala mujabahatihim, saboda ba zan iya fuskantar su ba. Walau kana li quwwatun, wallahi da ina da ƙarfi, aw ashiratun, ko ina da wasu dangi yu'inunani wanda za su taimake ni, la dafa'tu sharrahum an rasulillah sallallahu alaihi wasallam, da na ingije cutar su daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yuhilu ba'dhum ala ba'd, da ya ce sashin su yana ainihin kwanciya akan sashi ma, ai ja'alu yadhakuna, ai suka fara suna ƙaƙa da dariya. Wa yamilu ba'dhum ala ba'd, sashin su yana ainihin karkata, yana ci ainihin kwanciya akan sashin su, min shiddatil farh wa dhahiki, saboda tsananin farin ciki da dariya da suke yi, sun yi abun banza. Istihza'an, dan izgili, wa sukhriyatan, da izgili ne min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ala ilaha. War rasul sallallahu alaihi wasallam sajidun, lokacin manzala yana mai sujada, ay war rasul sallallahu alaihi wasallam sajidun la yarfa'u ra'sahu, manzala sallallahu alaihi wasallam sujada ba zai iya daga kansa ba, hatta wasala al-khabaru ila ibnatihi Fatimah az-Zahra. Allah ba ya je wajen yarsa Fatimah az-Zahra radiyallahu anha, Allah da ita, ja'at tal'anuhum, sai ta zo tana tsine wata subbuhum, tana zagi. Summa rafa'at salal jazuri, sannan ta ɗauke wannan mahaifar mabiyar ta raƙumi din an zahari rasulillahi, daga bayan manzon Allah. Falamma rafa'a ra'sahu, da yayin da ya daga kansa, ay falamma intaha min as-salati, yayin da ya gama sallar, wa rafa'a sallallahu alaihi wasallam ra'sahu min as-sujud, manzon sallallahu ya daga kansa daga sujadar, da'a alaihim, sai yayi addu'a gare su, wa huwa mustaqbilul ka'bata, yana mai Fuskantar Ka'aba. Fa qala, sai ce: Allahumma alayka bi Quraish, Allah ga kanan ga Quraishawa, kai abin da ya dace da su. La ilaha illallah. Ay halik ya rabbi kuffara Quraish, Allah ka halakar da kafiran Quraishawa. Fa ammama, ya gane Quraishawa, thumma khassasa, sannan kuma ya keɓance. An gane ko? Fada ala sab'atin min al-ashqiya, sai ya addu'a bisa guda bakwai daga marasa arzikin duniya da lahira din. Sammahum bi asma'i bismihim, ya ambace su da sunayensu. Fa qala, ya ce: Allahumma alayka bi Abi Jahl, Allah ga kanan ga Abu Jahl, kai masa abin da ya dace da shi. Wa Utba bin Rabi'a, da Utba bin Rabi'a, wa Shaybah bin Rabi'a, da Shaybah bin Rabi'a, wal Walid bin Utba, da Walid bin Utba, wa Umayyah bin Khalaf, da Umayyah bin Khalaf, wa Uqbah bin Abi Mu'ayth, da Uqbah bin Abi Mu'ayth. Wa amma sabi, ya ce amma na bakwai, faqad nasiya ibn Mas'ud, Abdullah ibn Mas'ud ya mutu na bakwai. Rawal hadith ismuhu rawi hadith, rawi hadith shine Abdullah dan Mas'ud, shine mai ruwayar hadisin, ya manta ismuhu, suna na bakwai. Qala Hafiz ibn Hajar, Hafiz ibn Hajar ya ce wasmuhu Umarat bin al-Walid. An kwakwala, an kwakwala, an kwakwalo, an gano guda bakwai da aka kashe su a waje guda ɗin nan. To ɗaya daga wanda ba ambaci sunansa ba shine, ina fata an gane ko zama malamai an yi aiki, an kulkule abubuwa, mala an kulkule abubuwa, an kulkulo, yanzu da an gano shine wane ne? Umar bin Walid, kamar da karar Bukhari, kamar da Bukhari ya ambace shi fi mawdi'in akhar min kitabihi, a wani waje daban. Innama qad haula sab'ati bi dhikr, kadai ya ke banci waɗannan bakwai ne da ambato, la'annahum ashqal qaumi, saboda su ne mafi tsiyatar mutane gaba ɗaya, mafi rashin arzikin mutane gaba ɗaya. Wa shaddul kuffar adawatan lirrasul, saboda su ne mafi tsananin kiyayya ga ainihin manzon Allah sallallahu alaihi da kafirai gaba ɗaya. Wa idza Allahu, su suka fi cutar manzon Allah sallallahu alaihi da kowa. Haula sab'atu, waɗannan bakwai, ala ra'asihim Fir'aun, a bisa ainihin zama a jagorancin su Fir'aun hadhihi al-umma, shine Fir'aunin wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Abu Jahl, shine Abu Jahl. Wasu Amr bin Hisham, shine Amr bin Hisham. Samahu Rasul sallallahu alaihi wasallam Abu Jahl, manzo sallallahu ya ambace shi da Abu Jahl, uban jahilci, li kasrati kufrihi wa fujurihi, saboda yawan kafircinsa da fajircinsa. Eh, an ji wannan ko wanda za ka ambace shi wanda Fir'aunin wannan lokacin da a wannan wajen din, lokacin da aka yanyanke su ga sanan da a kwance, da shi Abu Jahl da sauran farinsa yana kwance shirin. Abdullahi dan Mas'ud ɗin nan sai zo yana kewayawa, sai ya gan shi. Da ya gan shi shine sai ya zo ya hau kan, ya tsalle ya hau kan, saboda shi ɗan ƙarami ne, ɗan fita ka yake wada ne, ɗan ƙanƙani, ɗan siriri. Ya tsalle ya hau kansa, yana taka ƙirjin Abu Jahal, yana taka ƙirjinsa. Shine to da wata wuƙa a wajen sa yake tattaka masa, wai yana so zai ƙara sa, ya gan shi da ɗan sauran motsi. Shine sai Abu Jahal ya ce: "Kai, dakata, dakata, wannan abin da kake so kai ba za ka iya ba. Da farko ina ga ma, laqadir taqaita marqan azima, yau ina ga maka ka hau abun hawa mai wuyar hawa. Wannan wajen da ka hau, da muna da lafiya baka isa ka hau wannan wajen ba. Yau amma wannan abin da kake so ka yi, wannan wukar ta ba ta iya ba, ba ta iya ba. Duba a cikin abunan dina, akwai wuka wacce ita za ka iya ɗaukowa ka yi wannan abin da kake so ka yi." Ya nuna masa yanayin inda ya kwarinsa da bakarsa yake, da inda yake sa ya ɗauko ta da za ka yi wani. Ya sa hannu, Abdullahi ya zaro ta, zai fara tattaka masa shi: "Da ka da wani ba ka sako wajen Muhammadu, bari ba ka sako wajen Muhammadu, kan in ka je ka gaya masa tun da aka haife shi ba na san sa, ya yi rayuwarsa kam ba na ƙaunar sa, ba na san sa. Kuma yanzu saura kiris yana cewa zai fita daga duniya, to yanzu ne ya fi kinsa fiye da kullum. Ka je ka gaya masa wannan, yi abin da za ka ya ce. Eh, za a gaya masa. Ina ya sassoke shi, ya sassoke, ya ƙarasa ainihin kashe shi.
Ya sa wannan wukar ya yanke kan, ya samu ainihin zare ya ɗaura kunna, ko wata igiya ya ɗaura kunna, ya janyo shi ƙi ya kawo wannan hannu. To zai ce Rasulullah, ga alƙawarin ka da kai ya shiga. Alƙawari shine lokacin da ake nema wane ne zai karanta alƙur'ani a fili ko ya ji, dan a ɓoye ke idan an kawo manzon Allah sallallahu zai ne tara sahabbai ya koya musu Qur'ani a ɓoye, ba za a iya fitowa ya ci a bayyana ba. To da haka nan yake cewa wane ne zai fito waje ya karanta alƙur'ani a fili kowa ya ji a gindin Ka'aba? Waye zai yi? Aka shiru. Wane ne zai yi wannan? Aka shiru. Waye zai yi? Wannan Allah ya tambayi. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya daga hannu, ce ni ne ya Rasulullah. Ya kauda kai, ya kara ya ce ni ne, ni ne ya Rasulullah. Ba wanda ya daga. Yake nan aka ba shi ko surat Yasin ne, sai je gindin Ka'aba ya karanta zafi. Ya je ainihin bismillah ya karanta ya rangada. Ana karanta wa shi kenan sai arna suka fito. Daga cikin wanda ya fito Abu Jahal. Kai, wane ne ke wannan karatu? Wane ne ke wannan kai karatu? Wane ne wannan? Wane ne? Shi ni ne. Wane ne ke wannan? Ya ce Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam. Shi ya riko ne ce na zo na karanta. Ya ce to bari da ba ka tafi shi. Sai ya kawar mamaki. Ya kawar mamaki sai da jini ya fito tukunan. Shi ka je ga masa kayi ga abin da aka yi. Je ga masa sallallahu alaihi an yi zaka saƙon nan ba. An yi zaka saƙon nan ce ga zai ka karanta, ce na karanta. Ya aka yi ce ga abin da aka faɗa, ga Abu Jahal abin da ya zo yi. Ai ya mare ni ma ka ga jinin nan ma yanzu yana zuwa. Shine mun wannan. Ya ce to ka kwantar da hankalinka, kai ne ƙarshen rayuwarsa. Kai ne ƙarshen rayuwarsa. Kai ne ƙarshen rayuwarsa. To shine wannan abin da ya faru. Ya zo ya hau kirjinsa, ya ce masa kaza kaza har zuwa da na faɗa a baya. Ina fata an gane. Eh, ka je da annabi Muhammad yake ko? Eh, ka ga annabi Muhammad yake ne yake sallallahu alaihi wasallam. Allah yake sanar da shi wannan abuwa. Ina an ce mutane Allah ya sanar da shi gaibu. Wai sai ya ce cewa wai ka kuma kafirci. Wai shirku ne. Ga nan na Aliyu na faɗa can ko? Ga na Abdullahi da Abu Jahal gashi. Abuwa ne ga na waɗannan mutanen su bakwai. Duk annabi ya ce haka za a yi. Mu da mace muka shi ne da kansa ya sani? Akwai wanda yake faɗa haka? Mu ba faɗa haka ba, mu ne muka ce da kansa ya sani ba. A'a, ya sani amma wa ya sanar da shi? Allah subhanahu wa ta'ala. Tun kafin abu ya faru a gaya masa ya faɗa wannan abin zai faru, kuma ya faɗa abin lokaci ya zo kuma abin ya faru. Wai an faɗa wannan an yi laifi, an fita daga addinin musulunci. Yanzu ni nan wai da na faɗa wannan yanzu ni na yi ridda, na zama mushriki. Saboda na faɗa abin da ba haka yi. Mu kuma za mu yi ta faɗa. Eh, za mu yi ta faɗa lokacin da muka daina faɗa ma ga shi nan za mu yi ta faɗa. Eh, ba ku daina faɗa ba Allah da. Eh, to kun ji wannan?
Ya faɗi sabon rukulo.
Na?
Shi Abdullahi ya faɗi.
Ya faɗa. Yawwa, da ya faɗa shine cikon magana abin da ya sa na korowa. Yana faɗa masa ya ce haka ya faɗa Abdullahi, ya ce wallahi haka ya faɗa Rasulullahi. To shine ya ce ƙyale, kai ne ƙarshen rayuwarsa. Ya ce amma kuma na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yawa shine ma wannan zancen. Cewa ba mamaki wannan abin da Abu Jahal ya faɗa, ba mamaki ya faɗa. Yadda annabta ta tafi annabta kowane annabi. Ko manzanci na ya fi ƙarfin manzanci kowane annabi. To haka nan kafiri na fir'auna na dole ya fi kowane fir'auna. A gane shi ne abin da na zo na kawo, Allah ta kawo ma. Shi ne abin da na zo na kawo wancan ya ɗauke ni. Yace duk dole fir'auna na to ya fi kowane fir'auna. Kaga fir'auna Annabi Musa duk ƙarfinsa ya ce ana rabbukumul a'la. Saboda tsabar tsiya yana cewa shi ne ma ubangijin ubangijin ma in wani ya ce yana da wani Ubangiji to ya ji naku ƙarami ne, shi ne babban, shi ne babban. Amma ka ji duk da wannan tsauran kan na fir'auna yana an rabbukumul a'la. Amma Allah subhanahu wataala lokacin da ya aike shi da shi da Annabi Musa da Annabi Haruna ko ya ce su je wajen sa su yi masa wa'azi. Ya aka ce su ce masa faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Duk da tsaurin kan fir'aunan nan Yana cewa shine ubangijin ubangijin ma maɗaukaki. Amma da Annabi Musa da Annabi Harun aka ce su je su yi masa wa'azi, in kun je wurin wa'azin ku gaya masa zance mai taushi, kar ku zage shi, kar ku zagi babansa, kar ku zage shi, kar ku bata shi, kar ku keta alfarmarsa, kar ku zagi mutanensa, kar ku zagi abin da ya yi. Ku yi masa zance mai taushi, mai yiwuwa ya wa'azantu, mai yiwuwa ya ji tsoron Allah. Allah ba ya san ba zai ba, Allah ya san ba zai ba, amma aka ce haka nan ji a yi masa. Ina masu wa'azin sunna wanda su za su zo su kama sunan iyayen mutane su zaga, su kama sunan malaman mutane su zaga, su kama sunan jama'ar mutane su zaga, su kafirta, su ci mutunci, su kinta alfarma, kuma da sunan wai wa'azi ake yi. Wai da sunan wa'azi ake. Har an ce wai za a yi doka a saita masu wa'azi a jihar Kano, wai sun yi tsalle sun yi dire sun ce ba su yarda ba. Sun ce ba su yarda ba za a yi dokar wa'azi ba, bai halatta a yi dokar wa'azi ba. Amma ga Allah ya kafa dokoki na wa'azi a Qur'ani. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ko laifi kai in ya zo ba zai ambaci sunanka ba, sai ka ji yana ma balu aqwamin yafaluna kaza wa kaza. Me yasa wasu mutane suke aiki kaza, suke yin kaza, suke kaza? Ba zai ambaci suna ba, bare ya zagi uban wani, bare ya zagi uwar wani, bare ya ci mutuncin uban wani, ko ya ci mutuncin malam wani, ba yi. Amma a garin nan da sunan addini an hau mumbari an zagi uwar wani gwamna a nan garin, uwarsa an kama an zaga, an zaga, an zage shi, an zagi ubansa a nan garin, an zagi malamai rayayyu, an zagi malamai waɗanda suka bata zuwa Allah subhanahu wataala. A ce kuma za a yi doka da za ta sai ta mutane ba? Ba daidai ba ne.
Na'am.
Ba daidai ba ne. Dole ne ainihin a yi saiti wallahi. In ba ka wata rana in an bar masu wa'azi suna sakin kalmomi, wata rana garin zai kama da wuta wanda ba za a yi kace ta ba. Allah ya taimake mu. Ina ba da an ji wannan. To shine ya ce amma a Fir'auna na kai Fir'auna Annabi Musa lokacin da ya zo da ya ga tashin hankali da aka cire shi a kogi ko to amantu billazi amanat bihi banu isra'ila wa ana min almuslimina. Ya kafin yin gama aka buge bakin, aka aiko mala'ika ya buge bakin al'ana duk kayi tsiyar sai yanzu ne zaka ji cewa haka aka buge shi aka hana shi ainihin. Ya ce amma Fir'auna na wai kaji wai sai wai daidai lokacin ma da wai zai bar duniya ya ce yanzu ne ma, yanzu ne ma yake kina. Saboda haka dole Fir'auna na ya fi Fir'auna Annabi Musa. Ina faɗa an gane cewa yawo shine ainihin wanda ya sauka. Allah ya taimake mu. Qala Hafiz ibn Hajar, Ibn Hajar ya ce gashi nan ko shine yake abuna Umar bin Walid, Umar bin Walid kama zakara al-Bukhari fi mawdin akhar. Nani fasaka zalika alaihim walam ay walam ma sami'u rasula, yayin da suka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kafu an zahiki, sai suka kame daga wannan dariya, sun san sun bantaro bantaro wal istiza, sai suka kame daga izgilin dai ilaihi min as-sama'i, sun ji ainihin wa shi'ru ko bi annahum sayusibuhum atharu hadha ad-du'a, sai suka ji cewa da lalle gurbin wannan addu'a sai ya same su ba li imanihim bi sidiq rasul, saboda imanin su da gaskiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu nabiyyun yuha ilayhi min as-sama, sun yadda cewa shi annabi ne ana masa wahayi daga sama.
فشق ذلك علينا.
Kamar qala subhanahu wa ta'ala qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, hakika mun san abin da suke faɗa wallahi yana bakanta ma ya rasulullah, fa innahum la yukazzibuna, cewa su dai ba sai sun kare zaka ba, sun san kai mai gaskiya ne, walakin az-zalimina bi ayati llahi yajhadun, sai dai azalimai suna yin musu da ayoyin Allah duk da haka. Suratul An'am ayat 33. Sara'u sar'a da ya ce bil qalib ay ra'aytuhum halka amwata, ya ce na gansu halakakku matattu, summa ulqu fi hufratin kabira, aka jefa su cikin katar rami, fi qalibi Badr, hadisi ya Badr, wa hiya tashbihul bikir alwasi'a, tana yin kamar kato ni jami'an ba. Haka rana ahmu sahabi dalil, Haka sahabi babba ya Ibn Mas'ud radiyallahu anhu wala da shi rawi hadith marwacin wannan hadisi bi sababi du'a rasul sallallahu alaihi wasallam, sababin addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kad kana al-mushrikuna ya'lamuna, hakika mushrikai sun kasance suna sani anna du'a fil balad al-haram mustajab, cewa addu'a a gari mai alfarma abin amsawa ne. Wa ala wajhi khusus ko a keɓance idza sadara min as-sadiq al-masduq, wato a keɓance duk wanda ya addu'a ma a wannan wajen Allah yana karɓa, bare kuma a keɓance a ce as-sadiq al-masduq ne ya addu'a sallallahu alaihi wasallam. Walida lika, saboda haka ne ka ku an zaki da sun kame daga dariya kuma wa an sukhriyatu wal istihza, da suka daina wannan izgilin da suke yanci. An bai wannan hadisi ko ma yi safari na hadisi wanda ake bayar da daga wannan hadisi. Al-awwal, abu na farko, istidlal al-Bukhari bi hadha al-hadith, Bukhari ya kafa dalili da wannan hadisi ala anna man hadatha lahu fi salatihi ma yamna'u sihhataha, wanda ya wani abu ya faɗo masa a sallarsa wanda zai hana ingancinta, ka wada il farsi, kamar sanya kayan ciki, wa dami, da ainihin jini, la taqul salatu wa salata ba ta ba, la'anna dama wal qadra najisun, domin jini da wani irin wannan kazanta ga ta sani. Walam yurwa anna nabiy sallallahu alaihi wasallam a'ada salata, ba a ruwaito cewa manzon Allah ya sake sallah. Yau qala Nawawi, Nawawi ce al-jawabu al-mardiyu, amma jawabi abun yadda da shi, annabi sallallahu alaihi wasallam lam ya'lam ma wudi ala zahari, lokacin ba ga masa me aka sa masa ba. Fastabarra fi sujudihi, zarci a cikin sujudarsa, istihbaban ko istihaban istishaban li asli tahara, saboda ainihin abutar asalin tsarki kullum. Yau الثاني, abu na biyu, اتفق الفقهاء, malamai sun haɗu, ala anna dama najisu, abu za cewa jini dai najasa ne. Wa inna ma lam yu'id ar-rasul sallallahu alaihi wasallam salata, manzo Allah bai sake sallah ba ne, la'annaha kanat naflan, saboda nafila ce, wa lam takun faridatan, ba farilla bace. Wal i'adatu inma tajibu fil farida, bayan sallah kuwa tana wajaba ne idan farilla ce, ita ake mayarwa. الثالث, abu na uku da muka koya a cikin hadisin, wa bil hadith shar'i ta'zimu amri du'a bi Makkah, akwai lamarin girmama lamarin addu'a a cikin ainihin lamarin Makka, wato addu'a a Makka harkar mai girma ce, hatta inda kuffar, har a wajen kafirai sun san wannan. Yawwa, li wujudil ka'abati al-musharrafa biha, saboda samun Ka'aba abin girmamawa, abin ɗaukakawa a cikin garin Makka din. Amma dadat inda muslimina illa hurmatan wa ta'zima, ita Makka ba ta ƙara wani abu ba a wajen musulmi sai alfarma da kuma ainihin girma. Arabi, abu na huɗu, wa bi ma'rifatul kuffar bi sidqir rasul sallallahu alaihi wasallam, kafirai suna sane, sun san girma da gaskiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la khawfihim min du'a'ihi, saboda tsoron da suka ji daga addu'arsa, wa tawaqqufuhum an dhahiki, da tsayawa da suka yi daga dariya, wal istihza'u inda du'a'ihi, da izgili da suke yi a lokacin ainihin addu'ar ta. Walidhalika sakatu, shi yasa suka shiru, wa kufu an sukhriyati, sai suka kame gaban izgilin wa istihza'i da izgilin. Al-khamis, abu na biyar mun koya, wa fi hamluhu sallallahu alaihi wasallama amman azahu, yana iya jure wanda ya cuce shi sallallahu alaihi wasallam, yana ɗaukar cuta daga wanda ya cuce shi ya jure. Faqad uziya sallallahu alaihi wasallama miraran wa takrara, hakika an cuci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba sau ɗaya ba, sau biyu ba, da maimaita ba. Walam yad'u ala kuffar, bai yi addu'a ga kafirai ba. Wa qad ja'a fi riwayat Tayalisi, ya zo a riwayar Tayalisi, annabi Mas'ud, can Abdullahi da Mas'ud kala ya ce, walam arahu da'a alaihim illa yawma idhin, ni ban taɓa ganin manzon Allah ya yi wa wani mutum bakar addu'a ba sai a wannan, sai a wannan. Wa inna mastahaqqu du'a, sun cancanci a yi masa addu'an ne kuma litahakkumihim bihi, saboda shakkiyancin da suka yi, izgilin da suka yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fi hali salati, a lokacin sallarsa, wa ibadati, da ibadarsa, lillahi azza wa jalla, ga Allah mai girma da buwaya. Wa huwa muntahal qabahatu wa shana'a, shine kololuwar muni, duk kololuwar ainihin barna kenan. Asali, abu na shida, wa bi istihbab du'a ala zalimin wal kafirin, ya halatta aya addu'a ga azzalimai, aya addu'a ga kafirai in sun yi tsiya da yawa, inda ci da zulmihim wa fujurihim, lokacin da zalunci su yayi tsanani, fajircin yayi tsanani.
Wa an yakuna du'a thalathan, addu'ar ma ayi ba ɗaya ba, ba biyu ba, har guda uku, kamar da annabi da annabi istish'aran bi azmatil jurm, saboda ana jiyar da yawan da girman laifin da aka yi. Azabi abu na uku bakwai da muka koya, wa fihi, a cikin wannan hadisi, an nasara kuffar fil qalil, cewa jefa kafirai da aka yi a cikin wannan rijiyar, wa kanu 24 shakhsan, mutum 24 ne bayan waɗannan bakwai da aka ambata, to adadin gaba ɗaya su 24 ne. Lam yakun litakrimihim bi dafni, ba an girmama su ne a wajen abun ne su ba, a'a, ainihin zuwa su aka gurin ai ba wani tanadi, ba wani gyarawa, ba wani wannan. Kaga shahidai su da girmamawa ne, ai kaburbura aka yi aka binne su, su ma kaburburan suna nan, na gansu a wannan gefen wajen da na gaya shi wannan allan da aka rubuta sunayen su, to yana kallon inda aka binne su shi a ainihin badrin din. Eh, suna su 14 ne. Aha, innama li taqaddusi min naqlihim, da a kuɓuta ne daga ɗoyin da wani da su da najasa su. Wani zalika suhibu, shi yasa ne ma jansa aka yi ƙi irin kalimi zuwa ainihin wannan rijiya. Ana bibiye da kalmar larabci ko? Eh, ko adana su za su yi fa'ida. Eh, mutum ya riƙa bibiyar wannan abin zai fa'ida wani lokacin. Sai kana wani karatu kurin sai ka tsinci wannan kalmar ta zo waƙa, sai da baka gingirin gin baka saka ba. Amma ana bibiya to ran da ta zo a wani wajen sai ka ce "Ah, wannan ai na shanye tana gama da ita. Eh, an gama da ita tuni." Eh, ko wani zalika suhibu, an gane ko da sun da hazabe da ba suhibu, an ja su ki ilal kalimi ya zuwa rijiya, kamar ta sahabu jiyau, kamar yadda ake jan Musa wa ulqu fihi, aka jefa su a cikin wannan rijiyar, li alla yatadarraru nasu min natnihim, saboda kada mutane su ainihin cutu da ainihin ɗoyin. Eh, wannan shine ko dole akwai ɗan saura amma na karasa tambayar latif, ga wata farkarwa nan mai taushi, alladhi rafa al'adha an rasulillahi sallama, wanda ya ɗauke ainihin najasan nan, cutar nan daga manzon sallallahu alaihi, inna ma hiya Fatimatu Zahra, ita ce Fatima az-Zahra radiyallahu anha, Allah ya ƙara yarda da ita. Fa qalat, tace warada, faqad warada, hakika ya zo, annahu lamma balagaha fi'lul mushrikin bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da labari ya isar mana da aikin da kafirai suka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, asra'a, sai ta gaggawa, mawaya sagiratu sinni, lokacin tana ɗan ƙananan shekaru ma, suna ɗan ƙananan shekaru nawa kamar faja'alat tasubbuhum, sai ta fara tana zaki, wa tal'anuhum, tana tsine musu. Sun rafa'at taladda juzuri, sannan ta ɗauke wannan ainihin mahaifar ta raƙun. An gani ko? An zahari Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala yata'arradu laha bi adha, ba su bijira mata da cuta ba, lisigari sinniya, saboda kankantar shekarunta, wa likauniha unsa, kuma saboda kasancewar ta mace ce. Wal udwanu ala al unsa inda al arabi ar, ka keta alfarmar mace, ko ka yi wani shishigi, ko ka yi wani tsauri, ko ka wani zafi ga mace, kai kana namiji, to a larabawa tsiraici ne, kai ka tsiraici kanka in kai wannan. Saboda haka yana ba zai mata komai ba. Ya ana kuna an irtikabi, suna kyamar a ce wani mutum ya yi wa wata mace wani abu mai tsauri, ya zubar da girman sa. Wala fa ala zalika ahad min ashabihi, da wani ma ya aikata haka daga cikin sahabbansa, la uzihi qatruhu ta al aqdam, da wani ne yayi wannan abun daga sahabbai da sun kashe shi. Yawa, tafkirun wa tafsirun, ga wata fadakarwa nan da wadakarwa. Inna ma qala Ibn Mas'ud, ibn kadai Abdullahi ibn Mas'ud ya ce an Uqbah bin Abi Mu'ayth, daga Uqbah bin Abi Mu'ayth, ban talaka a cikin kawami, mafi iya cewar mutane sai ya tafi, ma anna bainahum Abu Jahal, tare da akwai Abu Jahal a tsakaninsu, wa huwa a tsakaninsu, shi ko ya fi shi tsiya cewa, li'anna amala Uqbata, saboda aikin Uqbata a wannan lokacin, fi zalika yawm, a wannan ranar, kana Aqaba wa ashna'a, ya fi muni, ya fi muni, ya fi aiki, haifu aqbala bi nafsihi, yayin da ya fusko da kansa, ya fuskanto da kansa, fa wala Najasa ya sanya wannan kazantar ala zaharin nabi sallallahu alaihi wasallam, a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, huwa sajidin, yana mai sujada a gindin Ka'aba. Fa kana amaluhu min akhbathi a'mal, zama aikin sai yana daga mafi munin aiki, yana daga mafi munin aiki. La tsare wanda haka an yuqala an, saboda haka ya cancanci a ce da shi a shakal qaumi, mafi tsiyacewar mutane. Amma Abu Jahl alla'i, amma Abu Jahl la'ananne, faqad qatalahu shababani sagirani. Ai wasu samari ne guda biyu a filin Badar din su suka kashe shi, su suka kwanta da suka kashe shi. Su ne Mu'adh bin Amr bin Jamuh wa Mu'adh bin Afra, su ne suka kwanta da shi, suka sassare shi har ya zama ya faɗi. Kama fi riwayat sahihani, kuma yadda riwayar Bukhari da Muslim, amara alaihi ibn Mas'ud, sai kuma ga Abdullahi dan Mas'ud ya shuɗe ta wajensa, wa huwa sarifun, ya kwance shi ran, an gane fa ta tsarasahu, ya ƙara kashe shi, ya janyo ainihin kansa ki. Wa ata bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya zo da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na faɗa nan ko. Fa qala ya Rasulullah, ya ce ya manzon Allah, hadha ra'su aduwillah, wannan shine kan maƙiyin Allah, maƙiyin Allah, kan maƙiyin Allah. Abu Jahl. Fa kharra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da ya zo da wannan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sulmiya, an gane ko, ya sajidan, yana halin kasancewa su bai sujada shukran lillahi, saboda gode wa Allah subhanahu wataala. Wa qala, sai ce alhamdulillah alladhi akhadhaka ya adu wallah, na gode wa Allah wanda ya tabar da kai ya kai makiyin Allah. Wa sammahu rasul sallallahu alaihi wasallam fir'auna hadhihi umma, wanda Allah ya ambace shi fir'auna wannan al'umma. Unzur qissatahu, ka kalli qissar wannan abin da ya faru fi Umdatul Qari, a cikin littafin Umdatul Qari ala sharhi Sahih Bukhari, a sharhi Sahih Bukhari juz'i na 3 shafi na 175, za a ga ainihin yadda ya kawo wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa malamanmu da alkhairi, ya saka wa manzon Allah sallallahu alaihi da alkhairi. Dan uwa, mun ji wannan ainihin abu da ya faru, wannan hadisi an kula da hukunce hukunce masu tarin yawa a cikin sa da abubuwa masu daɗi. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfane mu da wannan karanta wanda muka faɗa daidai, Allah ya shigar da mu cikin ladan gaba ɗaya, wanda ne kuskure daga gare ne kuskuren da ta neman rangwame a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Allah saka iyayen da alkhairi, malaman mu Allah saka musu da alkhairi dan albarka alqur'ani da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam.
Akan
Na'am.
mata ne suke tambaya game da wato wani famfas da suke ɗaura wa yara.
Yara.
Idan suka ɗaura shi har su je unguwarsu su dawo, wato sai an gama duk abin da ake da daddare an zo sai a kwance a yi abin da ke. In suka yi sallah shi a zahar da la'asar da wannan jaririn a goye a bayansu, shi ne suke tambayar hukuncin.
Shine abin da ya kamata su ɗauke lokacin da za su yi sallah, su sauke jinjirin, su sauke jinjirin su yi sallah, sannan in ya so su ƙara ɗaukar su goya shi.
Na. Na'am. Na'am. To.
Domin kaga in ta yi sallah yanzu ta san yaro ya yi fitsari, an gane ko, ta san yaro ya yi bayan gari a jiki, kuma tana zama da shi, tana tashi da shi, tana motsawa.
Eh. Na. Na. Eh.
Ina jin satin da ya wuce mun yi magana ko waɗannan abubuwan, saboda mutum zai zama yana rataye da najasa, yana ta motsa, kaga ba daidai ba.
Eh. Na. Ba za a dogara da wannan hadisin
Ka dogara da wani ai kaji nan ma kaji tattaunawa da aka yi, an ce abin da ya sa shi ma annabi sallallahu alaihi wasallam bai bayar da sallah ba saboda sallah ce ta nafila.
Yawwa. Eh. Na'am. To, nafila.
Eh, ai abin da muka karanta kenan, Imamu Nawawi ya ce shi ya sa manzon Allah bai bayar da sallah ba.
Na'am.
Ka gani, sallah ce ta nafila a lokacin yana daga nawa sallah ba ta nafila ce ba ta farilla ba ce.
Na'am.
Ɗaya magana kuma bai san me ba.
Saboda na
Ɗaya magana ta farko kuma ko ba ta da inganci ita.
wacce?
Ta cewa bai san me aka ɗora ba.
A nan cewa bai san me aka dora ba, ai shi Imamu Nawawi shi yasa ya riƙe ta cewa bai san me aka dora ba ainihin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ai wannan magana sai bai san me aka dora ba, ai wanda mun karanta zan iya ku muke zancen nan da ko
Na'am. Yawwa, yana ganin abin da yake bayan.
yana kallon abin da yake ba wannan ba magani.
Na'am.
Ina faɗar lokacin da nake Ba da hujja ga masu zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna cewa wai Aisha na jasa ce. A'udhu billah, a'udhu billah, a'udhu billah. Suna ambatan irin wannan kalmar ga babanta ma, saboda haka an binne kaza kaza tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda haka ba ta zuwa ziyara wajen. Da dan uwansa shi ma mai irin wannan matsayin kaza kaza an binne su, sun ci yasa ba su zuwa ziyara ainihin wajen. Wasu kuma in sun je, ni da ido na wannan ba labari nake ba ku. Ya zo ziyara, ya shigo, ka zo wajen ziyara, in ka shigo to farkon ta inda ake shigowa daga babu sala, to farkon muwajaha za a yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a fuskanci inda za a ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ka gama to sai ka matsa gaba, sai sannan Abubakar Siddiq, saboda iya inda kafafuwansa suka kare aka ce to a nan kan Abubakar ya fara. An gane ko? Ƙarshen shi kuma sai na Umar. Saboda haka in kai gaba ziyarar manzon Allah zama, to za ka dan matsa haka taki sai na Abubakar Siddiq. Da ka gama sai ka dan matsa taki kaɗan sai na Umar Faruk. To ni a ido na wannan ba labari yake baka ba, wallahi ni na gani da ido na. Wani mutum ya zo ya yi ziyarar manzo sallallahu, a ka'ida kana yi dole ne ka wuce ka fita. An gane ko? Amma wallahi wannan mutumin a ido na na gani ya zo ya gama ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi sai ya kuba ya koma zai, saboda ba zai wuce ta gaban azalimai ba. Wannan ba labari yake ba. Waɗannan idanuwa na yadda na ga wannan mutumin yayi, Allah ya nuna wa manzon Allah. Saboda kiyayyen su da sahabbai ta kai haka. Saboda haka yana hirar yin kukkuka da ƙarfi ya koma. Wai shi ya yi ƙoƙari ma ya zo ziyara. To akwai waɗanda su sun ce ba za su zo ziyara ba ma saboda kasancewa da wani a wajen. To shine nake ba da amsa cewa Allah sarki, wannan abun da aka faɗa ba daidai ba ne. Annabi ya wuce haka, wanda Allah ya yi mara baiwa ya zauna da Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara yarda da shi, tun daga musulunta, tun daga saukar da musulunci shekara 23 suna tare, babu dare babu rana, bacci ne kurin yake raba su. Amma da zaran asuba ta keto, Abubakar ya fito daga gidansa ya zo yana jiran fitowar manzon Allah sallama zuwa masallaci. A haka aka yi wannan rayuwar a Makka, haka aka yi wannan rayuwar a Madina, suka yi ƙaura tare, aka komai tare. Matarsa Khadija ta rasu, ya aura masa yarsa sai da Aisha radiyallahu anha. Tana ɗan karama, ba za ta iya tarewa a gidan ba. Aka ce ainihin an dai auren tana gidan babanta, sai da aka koma Madina sannan ainihin ta tare. An gane ko? A Madina aka zauna da ita tsawon shekaru wajen nawa har manzon Allah ya wafati. Ga babanta, ga Abubakar, ga Aisha, Allah ya kare da su. Tsawon waɗannan shekarun Aisha ta ce ta fi matan manzon Allah da abubuwa wajen guda 11. Yana daga ciki ta ce Allah ya yi min baiwar da bai wa duk wata mata manzon Allah ba. Sallallahu ni ce na rungume shi a jikina har Allah ya karɓi ransa. Bai na haƙi na tiwa zaƙi na ti. Ina rungume da shi tsakanin haƙarƙarina da ƙirjina. Allah ya karɓi ran manzon Allah. Sallallahu ta ce ya nuna yana son asuwaki, ni ce na ɗauki asuwaki na nuna yana buƙata ya nuna mu eh. To bakin asuwakin ya bushe, na sa yawuna ba ruwa a kusa, na sa yawuna na damsasa, na damsasa, na damsasa inda zai goga din. An gane ko? Yawuna na jika da yawuna na sa a bakin manzon Allah. Sallallahu ya nuna mun na sama, na sama, na goga. Yawuna ta ce shi ne ƙarshen abin da ya shiga cikin manzon Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Aisha ta ce Allah ya mun wannan baiwa, a ɗaki na kuma ya rasu. A ɗaki na ya rasu. Waɗannan abubuwa da wasu abubuwa da ta ambata, ni kaɗai ya aura budurwa da sauran wasu abubuwa duk, ita ce ni kaɗai ce ake yi masa wahayi muna tare a cikin mayafi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ina ba da waɗannan amsoshin gaba ɗaya cewa yanzu mutumin da ainihin aka yi wannan duk da shi ga babanta da ya yi wafati aka binne shi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Umar ya yi wafati aka binne shi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Suna waje guda, sun yi rayuwa a duniya tare, kuma ga su a makwanci yanzu tare. Annabi kuma shine bai ce mana kowa mu yayi ƙoƙari ya zaɓi matar da zai aura. An san wannan karatu, ba sai na kawo dalilai ba. Shi ne ya ce kowa ya ƙoƙari ya zaɓi abokin da zai rayuwa da shi. Su ma da dalilai ba sai na kawo su yanzu, duk kun san su. Na ce to wanda duk Allah ya yi wannan shi ya faɗa mana waɗannan abubuwan, muna nan mun zaɓi matan na ƙwarai, muna jin daɗi da zama da su, muna samun kwanciyar hankali da zama da su, kuma muna nan mun zaɓi abokai, muna jin daɗin mu'amala da su a rayuwa, da maƙota muna jin daɗin zama da su a rayuwa. Duk ya ba mu waɗannan shawarwari, duk mun ɗauka mun yi amfani da su. Yanzu shine kuma ya kasa zaɓar aboki na ƙwarai. Ya ba ku gane da na gangaro? Shi ne zai kasa zaɓar aboki na ƙwarai? Shi ne zai kasa zaɓar mata na ƙwarai? Da Allah wannan zai yiwu? Wanda ya zo ce Aisha kaza kaza ce, Allah ya ce tsarkakakkiya ce, kai kuma ka ce wani ya zo ya ce ba tsarkakakkiya ba ce, Allah ya ce eh, wani ya ce a'a, ta ba za ka ɗauka?
Makalla najasa ma a takalminsa aka
Shi ne ai nake so na rufe ai wannan da wannan nake so na rufe duk wannan na ji wannan. To Annabi Muhammad saboda matsayinsa a wajen Allah, saboda matsayinsa a wajen Allah, wata rana akwai hadisi suna ingantattu, ya halatta a iya yin sallah da takalma. Kada ijma'in malamai ne yana yin sallah da takalma, amma hadisai sun yadda a yi sallah da takalma, a shiga masallaci da takalma, amma ijma'in malamai ne saboda ba a san me zaka sako ba, ba ka da tabbas. To da aka ce kar a sa, hadisan kun ji sun inganta, amma kar a sa, kar a sallah da takalmi. Ba a yi a haramin Maka, ba a yi a haramin Madina, mu ma ba mu ce yadda wani ya shigo da takalmi cikin masallatan mu ya sallah. To wannan, amma wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ana sallah da takalma, ya tada sallah shi da takalma, sahabai da takalma, an kabbara kenan, an fara, ya fara karatun sallah, kullun sai ga ya sutale takalmansa, yana sutale takalmansa, sahabai ma gaba ɗaya sai suka cire takalma. Da aka gama sallar babu takalma, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya jiyo, sai yake cewa da su, ya na ga kun cire takalman ku kuna sallah? Suka ce, a Rasulullahi, dama kai muka ga ka sa, mu ma muka sa, kuma yanzu kai muka ga ka cire an fara sallar, mu ma muka cire. Ya ce to ai ni mala'ika Jibril ne ya zo mun, na fara sallar kenan, sai mala'ika Jibril ya zo ya ce mun a jikin takalmi na ɗaya dab da zan shigo masallaci na taka wata ƴan ƙanƙanuwan najasa a jiki. Na fara sallah, ya ce da su mutane takalma. Ya ce kuma mala'ikan ya ce muku ku cire takalma ba suka sha mu wallahi ba mu ba. Mu dai kai muka yi koyi da kai Rasulullah, ka sa muka sa, ka cire muka cire, mu mun isa mala'ika ya magana da mu. To muhallin shahidin abin da yana da koro wannan, yanzu mutumin da ba a bashi ya sallah da najasa a takalmansa ɗin mai tsitsiya ba, yanzu shi ne za a bashi ya zauna da mata masu najasa? Shi za a bari ya zauna da abokai marasa kirki? Shi ne har ma za a yi musu kabari a waje ɗaya? Allah zai masa wannan ba zai bar ba. Ina fata an gani. Ko da wanda ya zo yawan nan kullum zai ku ɗauke shi kullum a cikin nasu. Ko ba haka ba? Eh, Allah ya kiyaye. Rabbana na wala.
Wata tambaya nake so na mana.
Na Allah sana sana.
Mu da muka je rali na siyasa.
Na.
Sai lokacin sallah yayi.
Na.
Sai muka ga akwai wani kamilin mutum wanda ke mun tabbatar da cewa muna ganin mu a yanda muke ganin sa Sai muka tashi ya mana limanci.
Eh, zai iya limanci.
Sai bayan mun yi sallah mun sallame, kowa ya shiga harkarsa, sai wata mace sai ta ce, wane har kai ne ma mai yin limanci? Malam, ya matsayin sallar da ya
To, ya dai abin da wala ke. To, wannan idan kun yi abin da musulunci yake so a yi, kurin yan uwa musulmi a yi musu kyakkyawan zato. To wannan zaton in kun zauna a kansa, shi kenan kurin ku dake wannan matar, shaidan ya turo ta ne ta yi muku wasa. Ta yi muku wasa, ku ɗauki mutumin da kuka kyakkyawan zato a gare shi kaza kaza. An gane? In kun dake Ƙyale shi kenan kurin ku ɗauka sallah kurin sallah. Eh, wannan in an da za a yi wannan ya fi kyau. To in kuma an koma doran fiqh, doran fiqh cewa mutumin da yake majhulul hali, ba a san shi ba, ba a san ya yake ba, to kar a sa shi yayi limanci. To in kun bi doran shari'a, to kuma majhulul hali ne an sa muku shi, ba ku gane waye ba, da ku kamata ya karku sa shi, sai kuka sa shi, to kuma yanzu ya bayyana ma a gare ku, to shikenan ya ɗan, to kowa ya sake sallah. Ina fata an fahimci wannan karatun guda biyu. Duk wanda aka yi Allah zai karɓe ku insha Allah. Eh, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar.
آمين.
Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر ولا هادي إلى صراط المستقيم وعلى آله وصحبه العظيم. سبحان ربك رب العزة